Tarƙashi yadda rikicin cikin gida ke addabar jam'iyyar ta APC a wannan sati, har ya janyo ma shugabanta Abdullahi Adamu tuni ya ajiye muƙaminsa ba tare da lokacinsa ya yi ba. Ana nufin dai wa'adinsa bai ƙare ba, amma ya fusata ya ajiye wannan shugabanci na ciyaman wato na jam'iyyar APC. Wannan dai ba shine karan farko ba da ake samun takun saƙa tsakanin wato manya-manya da kuma jigajigan jam'iyyar ta APC. A da dama za ka ga sun ajiye muƙamansu. Akwai mai Buniyadi, wato Mai Mala Buni, shi ma ya sauka a wancan lokaci. Sannan dai APC a cikin kusan ƙasa da shekara wato 8 kawai ta yi shugabanni kusan guda shida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu kuka fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi ma bidiyon alamar like, ma'ana alamar ɗan yatsa kenan. Duka waɗannan free ne. Ku tabbatar da cewa a kuna tafka muhawara akan dukan al'amuran siyasa da abubuwan da ke faruwa a Najeriya. Yanzu haka dai za a iya cewa shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu ya fusata, tuni ma har ya ajiye muƙaminsa a ta daidai lokacin da wato wa'adinsa bai ƙare ba. Duk da wasu na ganin cewa akwai sauran lokaci a gaba. Sai dai kuma wannan rikici ne na cikin gida da ya ɓallo kai a taron na APC. Kuma taron dai da aka gudanar na sulhu na tsakanin 'yan APC, za a iya cewa ya bar baya da ƙura, domin kuwa an tashi baran-baran. Ana dai ganin tamkar wannan abin ne ma ya sa shi Abdullahi Adamu, wato dattijan jam'iyyar APC kuma ciyaman nata, wato ya ajiye muƙaminsa ba tare da wa'adinsa ya yi ba. Wasu kuma na ganin cewa sakamakon canjin gwamnati ne da aka samu, duk da yake dai duka ita jam'iyyar ita ke da uwa, ita ke makarɓiya. Amma ana kyautata zaton abin da ya faru ya sa Abdullahi Adamun wato ya ajiye muƙaminsa sakamakon akwai rashin jituwa a tsakanin membobi da kuma shugabanni da official na APC. Duba da yadda su Abdullahi Adamun wato suna ɗaya daga waɗanda shugaba Muhammadu Buhari ya naɗa. Kafin dai naɗa Abdullahi Adamu, an naɗa Buni, wato Mai Mala Buni, wanda za a iya cewa shi ma ya riƙe wannan kujera ta shugabancin APC na ɗan wani lokaci. Ma'ana a dai cikin wannan shekara za a iya cewa APC ta yi shugabanni kusan guda uku, ma'ana shekarar 2023, sai kuma shekarar 2022 wacce ita ma aka yi a kan dai shi ma wanda ya riƙe wato wancan shugabanci na APC. Wannan dai jam'iyya ta APC, duk da yake ita ke da mulki, sai dai tana fama da rikice-rikice, ma'ana na cikin gida. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dai, zababben shugaban ƙasar Najeriya, za a iya cewa zuwansa ake ganin wato cewa jam'iyyar ta APC kamar ba lalle ne dama a ci gaba da tafiya da tsofin shugabanninta ba. Kamar yadda ya zuwa yanzu dai Tinubu na ci gaba da naɗe-naɗe sosai, musamman ma a kudancin Najeriya. Duk da yake dai a arewacin Najeriya an ɗan tsitsinci wasu mutane da ake ganin an ba su dama ko kuma an ba su muƙamai. Sai dai ƙorafin da mutane ke cewa shine muƙaman da aka ba su ba wasu kujeru ne ba na a zo a gani. Har ya zuwa yanzu ma dai ana sa ran wato a ga sunayen ministocin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, musamman ma daga nan yankin arewa da ake sa ran wato Rabi'u Musa Kwankwaso, wato Abdullahi Umar Ganduje da dai sauran wasu muhimman mutane da suke da matuƙar muhimmanci a arewa a gansu a cikin wannan list. Amma dai har yanzu maganar wato kawo waɗancan ministoci ita ma dai an ji shiru kawai. Sai dai kuma ya naɗa wasu ministocin wanda an ga mutanen arewa wanda ba su wuce mutum uku ba a cikin wancan list. Ana sa ran kuma ganin sabon list ɗin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da zai tabbatar da cewa Najeriya za a yi da kowa. Ya zuwa yanzu dai APC kuma ta ƙara naɗa wani sabon muƙaddashin, ma'ana shugabanta, wanda zai jagoranci wato wannan kujera ta zaman ciyaman ɗin APC kafin lamura su daidaita. Shin ku tafka muhawara, me ke kawo yawan wato rikice-rikice a jam'iyyar ta APC, duk da yake kuma gashi ita take da mulki, ita take da fawa, amma kuma ta ƙi zama lafiya, musamman ma ɓangaren shugabanci?